Illolin da Nafi'u Bala ya yi wa yaransa, 'yan uwansa da jikokin shi da generation da za su zo. Ku yi tagging ɗin Nafi'u Bala. Wato Nafi'u Bala ya yi illa wa 'yan uwansa wanda zai affecting ɗinsu nan gaba ba yanzu ba. Duk lokacin da 'yan uwansa suka je neman alfarma, ko a makaranta ne, za a tsangwame su, za a ci mutuncinsu, in a gun aiki ne za a tuna abin da babansu ya yi. Ko ɗan uwansu ne, sai an tuna musu cewa ɗan uwansu ya so ya rusa dimokuraɗiyya a Najeriya, da shi aka yi amfani wurin rusa dimokuraɗiyya a Najeriya, amma ba a yi nasara ba. Wato Nafi'u Bala ya yi kuskuren da har abada zai yi da na sani a rayuwansa, kuma ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba har abada. Saboda na farko, bai isa ya dawo garinsa ba, saboda mutanen anguwansa akwai wannan tsangwama, za su ringa tsangwaman shi, za su ringa kallon shi ba mutumin kirki ba. To wannan stigma, wannan tabon har abada yana jikinsa. Za a ringa kallon sa da wannan tabon da mutumin da ya yi yunƙurin rusa dimokuraɗiyya a Najeriya. 'Yan anguwansa suna da akwai abin da ake nufi da projection labeling. Za su ringa kallon shi cewa mutum da yake da illa. Za su ringa kallon yaransa ma, za a ringa kallon yaransa as a projection labeling, wato mutanen da abin da za su iya yin abin da ya yi. Haka za a ringa kallon yaran shi. Idan an je makaranta za a ce yaran Nafi'u Bala ne wannan fa. Su ma za su iya yin abin da ya yi, haka za a ringa kallon su. Duk inda suka je, in neman aiki ne, haka za a kalle su. Shi kansa APC da suka sa shi ya yi wannan abun ba za su taɓa yarda da shi ba. In ya ce zai shigo jam'iyyar APC, ba wanda zai yarda da shi, because kowa zai ringa kallon shi a matsayin wanda za a iya amfani da shi wurin rusa jam'iyya. There is this saying cewa if you sell your brother, even the buyer will not trust you. Idan ka sai da ɗan uwanka, shi wanda ya siya ma ba zai yarda da kai ba. Misali, da kai aka haɗa baki aka rusa wani, shi wanda ya haɗa baki da kai ya rusa wani ba zai ƙara yarda da kai ba, saboda zai yi tunanin cewa za ka rusa shi. Da kai aka yi munafurci, to wanda ya yi munafurcin da kai ba zai yarda da kai ba, zai yi tunanin cewa kai munafiki ne. To haka rayuwa yake. Nafi'u Bala ya yi illa wa kansa, wa yaransa, wa jikokinsa, wa 'yan uwansa. Duk inda kake a Gombe, in kai ɗan uwan Nafi'u Bala ne, za a ringa nuna ka wannan ɗan uwan Nafi'u Bala ne. To wannan kaɗai ma an sa maka tabo. Za a ringa kallon ka, a ce ɗan uwan shi ma, ranka zai ɓaci. Saboda me? Abu ne mai kyau yayi, abu mara kyau yayi. You understand? Abu mara kyau an dangana ka da shi, an dangana ka da shi. Kaga ranka zai ɓaci ɗan uwan shi. Ko da ba kai ba ne, ko da kai mutumin kirki ne, amma abu mara kyau da Nafi'u Bala yayi, za a ringa cewa wannan ɗan uwan Nafi'u Bala ne. Kun ga na farko kenan. Na biyu kuma, yaransa nan gaba duk abin da suka zo sai an tuna musu abin da babansu ya yi. Kun ga wannan laifin babansu ne, amma zai shafe su. Idan neman aure ne suka yi, sai an tuna musu. Idan makaranta suka je, sai an tuna musu. Eh, idan neman aiki ne, sai an tuna musu abin da babansu ya yi. Kun ga wannan illa ne wanda ya generation. Idan Nafi'u Bala yana yin wannan abun saboda Allah ne, da idan ya yi barazana wa jam'iyyar manya-manyan core leadership na APC, ya musu barazana, sai ya zo ya ce a zauna da shi, a zauna da shi, shi ya janye. To kowa zai girmama shi, kowa zai yi respecting nashi. Amma an nemi a zauna da kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ka ƙi yadda a zauna da kai. It mean cewa kana aiki wa wayansu. Kuma an gano su wanda kake musu aikin sun fito sun yi confirming. Don chief of staff na Tinubu, Gbajabiamila, ya fito ya confirming, ya ce ku ci gaba da destroying ɗinsu, za mu goyi bayan ku. It mean cewa su suke goyon bayan ku. Kwangila ka ɗauko, kuɗi aka baka, saboda an ce ba za ka iya yawo a cikin mutane ba. It mean cewa kai ka san cewa abun da kake mai kyau, in mai kyau ne za ka yi yawo a cikin jama'a, za ka koma garinka. Saboda abun da kake mara kyau ne, an tara maka security a bayanka saboda kana tunanin cewa za a yi maka illa. To labarin ma da ake samun cewa an ƙona gidanku, ko da yake labarin ba sahihi ba ne, ba gaskiya ba ne. To wannan labarin kaɗai ma, duk da cewa ba gaskiya ba ne, wannan labarin a ji an ce ka ji cewa ba gaskiya ba ne ma, an ce an rusa gidanku, hankalinka zai tashi. Ka sa 'yan uwanka cikin matsala, ka sa 'yan uwanka cikin damuwa, ka sa 'yan uwanka cikin fargaba, ka sa abokananka cikin fargaba. Wato ba ya kamata a ce 'yan uwan Nafi'u Bala, in dai yana jin maganar iyayensa ko baffan shi ko 'yan uwansa ko wanda yake ji ko akwai wani jigo a 'yan uwansa, ya kamata a ce ya fito ya kira Nafi'u Bala ya ce masa abin da yake nan fa ya affecting namu, yana affecting namu, yana damun mu, yana mana illa. In kai mamansa, ya kamata ta fito fili ta ce za ta tsine masa idan bai janye wannan abun ba. Saboda Wato mutane har yanzu ba su san illan ba ne fa. Illan nan fa ba zai shafi yaransa kaɗai ba, har yaran 'yan uwansa. In dai an ce kana dangantaka da shi, sai an tuna maka. Wannan is a projection labeling cewa ana tunanin ko da ɗan uwan shi ne nan gaba, ba wanda zai yarda ya baka muƙami ko ya jawo ku a jiki, saboda yana tunanin cewa za a iya amfani da kai wurin rusa kai. Haka za a muku kallo. Za a yi muku kallo cewa ku mutane ne wanda saboda babu wani ɗan uwansa da ya fito yanzu gidan rediyo ko kafan yaɗa labarai na social media ya fito ya bara'a da shi, ya fito ya ce abin da Nafi'u Bala yake mun yi bara'a da shi kuma ba ma tare da shi. Kuma wa'yannan 'yan uwansa in sun fito sun yi wannan magana, nan ne sun fidda kansu. Amma in ba haka ba, za a ringa kallon shi cewa Nafi'u Bala yana yin wannan abun tare da goyon bayan 'yan uwansa ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kar mu yi kyakkyawan mugun ƙarshe irin na Nafi'u Bala. Allah ya sa kar mu yi farin jini irin na Nafi'u Bala. Allah ya sa kar mu yi hali irin na Nafi'u Bala. Allah ya wadar Nafi'u Bala. Amin summa amin.